Salamun alaikum.
Wa alaikum salam, barka.
A Officer One, barkanmu da yamma.
Alhamdulillah, shi ka tsaya kai za mu ji biyaka.
Na'am.
104.9. Muna gaida masu sauraron mu duka baki ɗaya. Barka da warhaka. Muna fatan ana cikin lamin lafiya. Yau ranar Talata, daren Talata, kamar yadda muka saba, za mu je Najeriya kai tsaye mu doko karatu wurin Barista Idris Bello. Barista, kana tare da mu, barka da warhaka.
Salamun alaikum, Officer One, barkanmu da yamma.
Barka ka dai.
Ya Alhamdulillahi rabbil alamin.
jama'a Najeriya?
Ya al'ummar mutanen Kumashi da kuma Ghana baki ɗaya?
Shi mu ce alhamdulillah, kowa na lafiya.
To mun gode ma Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala.
Yau wani karatu za a kawo ma al'umma duniya baki ɗaya kan Alpha Radio 104.9?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai kowa mai komai, mai yin yadda ya so, ga wanda ya so, abin da ya so, a lokacin da ya so, ta yadda ya so, a gurin da ya so, kuma ko ana so ko ba a so. Muna gode masa subhanahu tabaraka wa ta'ala da ya sake sada mu a wani wato sabon shiri na Tafarkin Tsira. Shiri da muke yin tsokaci, muke wa'azi tare da nasiha da wayar da kai ga 'yan uwanmu har ma da waɗanda ba musulmi ba, wato akan abin da ya shafi addinin nan namu, addinin musulunci. Shirin a har kowane lokaci ranar Talata irin wannan da daddare, wato ƙarfe 8 zuwa 9 agogon GMT da Ghana, wanda ya zamo daidai kenan da ƙarfe 9 zuwa 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi. Shirin yana zo masu sauraro a wannan gidan rediyo mai albarka, Alpha Radio, masu yaɗa shirye-shiryensu a kan mita 104.9 daga birnin Kumashi na ƙasar Ghana. Muna godiya da fatan alkhairi ga jami'an gudanarwa na wannan gidan rediyo. Mamallakin tashar nan, Sheikh Ridwanullahi Kuɗi ba wasa ba, muna mushi addu'a Allah ya sa ya dace, Allah ya taimake shi, Allah ya ƙarfafi wannan gidan rediyo, ya ƙara muku albarka. A yau mai masauki na shine Officer One, Malam Hafiz, muna maka addu'a da fatan alkhairi. To, a yau abin da za mu ɗan taɓa, wato za mu ɗan waiwayi kaɗan daga cikin irin yadda Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya shimfiɗa ni'imarsa gare mu, da kuma irin yadda yake so yayin da duk za mu yi magana ko za mu gabatar da wato shaida akan wani ko wata, ya zamanto mun tsaya mun yi magana tsakaninmu da Allah. Allah zai mana magana akan mu zamanto masu yin adalci, wanda ko me za mu yi mu daure mu riƙa yin daidai. To shine Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, wato za mu duba a cikin Suratul Ma'ida. Suratul Ma'ida ita ce sura ta 5 a cikin Alƙur'ani, kuma ayoyinta 120 ne. Amma za mu karanta kamar ayoyi biyar, wato aya ta ko huɗu ma, aya ta 7, ta 8, 9 da ta 10 a cikin wannan sura mai albarka. Mu ga mai Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala zai ba mu ikon karantawa. Aya ta 7 a Suratul Ma'ida, Allah ya ce, واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wannan sura kuma wannan aya, aya ta 7 a cikin suratul Ma'ida, Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe karatun da cewa wadhkuru. Wawu ɗin da aka fara karatu da ita alwawu atifa. Udhkuru shi kuma fi'ilu amrin mabaniyun ala hazafin nun, wal wawu shine fa'il. Ni'mata, ni'matallahi, ni'mata maf'ulun bihi mansubun. Allah lafzul jalala mudafun majrur. Alaikum, ala daban, kum daban. Ala harfu jarrin, kum damirun fi mahalli jarrin muta'alliqun bi hal min ni'ma, ko kuma ya kasance wato ta'aliqihi sai ya kasance bi ni'ma. Sannan in muka duba za mu ga kuma lafazin alwawu wa misaq atifa ce ita ma. Misaq, misaqahu, misaq ma'tufun ala ni'ma mansubun mithlu, wal ha'u sai ta zamanto damirun wato mabaniun mudafun ilai. Allazi shi kuma ismu mausulun mabaniun fi mahalli nasbin na'atin sai zamanto li misaq. Wasaqakum, wasaqa fi'lu madin, kum damirun maf'ulun bihi, wal fa'il damirun mustatirun taqdiruhu huwa, ay Allah shine wasaqakum bi. Alba'u harfu jarrin wal ha'u damirun fi mahalli jarrin muta'alliqun bi wasaqakum. Idh qultum, idh shi kuma zai zamanto zarfun lil madi mabaniun fi mahalli nasbi muta'alliqun bi wasaqakum, ko kuma ya zamanto bi mahazufin hal min al ha fi kalmar bihi, ko ya zamanto fi mahalli nasbin badal kenan min ni'ima. Sannan qultum shi kuma fi'ilu madin wa fa'iluhu a haɗe, qultum fi'ili ne da fa'ilinsa. Sannan sami'na fi'ilun wa fa'ilun, alwawu atifa, ata'ana iri ɗaya da sami'ina fi'ili ne da fa'ilinsa, walwawu atifa. Ittaqullaha iri ɗaya da udhkuru ni'imata, wato fi'ili amri ne da fa'ilinsa da mafa'uli. Inna Allaha, inna harfun mushabbihun bil fi'l, Allah lafzul jalala ismu inna mansubun bi fatahatin zahiratin fi akhirih. Alimun shi kuma sai ya zamanto khabaru inna marfu' bi zati jarun wa majrur muta'alliqun bi alim, as-sudur mudafun ilayhi majrur. Jimlar udhkuru ɗin nan da aka fara karatu a kanta la mahalla laha, domin jimla ce ma'tufa ala jawabin nida fil ayati sabiqa. Jimlar wasaqakum ita ma la mahalla laha, domin silatul mausuli ce ta allazi. Sannan jimlar qultum fi'ili ne da fa'ilinsa, jimla ce wacce take fi mahalli jarrin mudafun ilai. Sai kuma jimlar sami'ina ita ma fi'ili ne da fa'ili, jimla ce fi mahalli nasbin, a nan sai ta zamanto maqulul qawl. Jimlar ata'ana ita ma jimla ce fi'ili da fa'ili wacce take fi mahalli nasbin ma'atufa ala jumlati sami'ina. Jimlar ittaqullaha jimla ce wadda la mahalla laha min al-i'rab, saboda ma'atufa ce ala jumlati udhkuru. Sai kuma jimlar inna Allaha alimun ita kuma ita ma la mahalla laha, domin jimla ce wato ta'aliliya. Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya buɗe mana da karatun da cewa wazkuru, ku tuna da ni'imatallahi, ni'imar Allah, alaikum da ya yi muku. Wazkuru ni'matallahi alaikum, irin wannan lafazin na wazkuru wato ayoyi 13 ne suka zo da shi. Sun fara daga Bakara can sura ta 2 aya ta 63 da ya ce wazkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Sai kuma a cikin Bakara ɗin da In muka je aya ta 203 akan izu, wa zkurullaha fi ayyamin ma'adudatin. Ta ukun tana cikin Bakaran dai, sura ta 2, daidai kan aya ta 231, wa zkuru ni'matallahi alaikum wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikmati ya'izukum bi. Ta huɗu tana cikin suratu Ali Imran, sura ta 3, aya ta 103, da ya ce wa zkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum. Ta biyar tana cikin suratul Ma'ida, sura ta 5 ɗinnan da muke karatu, amma daidai aya ta 4, da Allah ya ce wa zkuru smallahi alaihi wattaqullaha inna Allaha sari'ul hisab. Ta shidan tana cikin ita dai suratul Ma'ida din, ita ce wannan aya ta 7 da muke karatu akan ta, wa zkuru ni'matallahi alaikum. Ta bakwai tana cikin suratul A'rafi, sura 7, aya 69, da Allah ya ce wadhkuru iz ja'alakum khulafa min ba'di qaumi Nuhin wa zadakum fil khalqi basta. Ta takwas tana cikin suratul A'raf dai, in mun ji aya 74, yace wadhkuru iz ja'alakum khulafa min ba'di adin wa bawwa'akum fil ardi tattakhizuna min suhuliha qusura. Ta tara tana cikin suratul A'raf din da sura 7, aya ta 86, inda Allah yake cewa wadhkuru idh kuntum qalilan. Sannan ta 10 tana dai cikin suratul A'raf din, sura 7, aya 171, inda Allah ya ce wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Sannan ta 10 tana cikin suratul Anfal, amin, ta 11 tana cikin suratul Anfal. Suratul Anfali ita ce sura ta 8, ita kuma daidai kan aya ta 26, inda Allah ya ce wadhkuru idh antum qalilun mustada'afuna fil ard. Sa'annan ta 12 tana cikin suratul Anfal din, sura ta 8, daidai kan aya 45, inda Allah ta'ala yake cewa wadhkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Ta ƙarshe ta 13 tana cikin suratul Jumu'ati, izu na 5, sura ta 62, daidai kan aya ta 10, inda Allah ya ce wadhkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna. Kuri ya zo. To kenan an muka ji wannan kiran da Allah ya ce wadhkuru, ku tuna da, sai Allah ya ce ni'matallahi, ku tuna da ni'imar Allah alaikum da ya yi muku. Yana da kyau kullum mu zamanto masu waiwayawa, muna dubawa, muna kuma tunawa da irin ni'imomin da Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya mana. Domin a har kullum in kana tunawa da ni'imar da Allah ya yi maka, za ka dawwama dindindin cikin gode ma Allah, tare da yaba wa Allah, da tsarkake shi, da girmama shi, da kuma sanin cewa lalle ya fifita ka akan wasu da yawa. Mutuƙar ka tuna da ni'imar da Allah ya yi maka, to za ka yi ta gode ma Allah. Amma idan ba za ka riƙa tunawa da ni'imar da Allah ya yi maka ba, kullum sai dai ka rinka tunawa da ni'imar da Allah ya yi ma wani, ko maƙocinka, ko babanka, ko ƙaninka, ko yayanka, ko abokinka, ko wani can wanda ma baka da alaƙa da shi kwata-kwata ta nesa ko ta kusa. Idan ya zan sai dai ka riƙa hangen wani wanda ya fika, wataƙila ƙarfi, ko kuma kuɗi, ko iyali, ko gida, ko ababen hawa, ko kuma gonaki, to ko lafiya, wanda ya fika sai ka riƙa ganin kai kamar Allah ya wulaƙanta ka. To kada ka riƙa kallon ni'imar da Allah ya yi ma wasu, a'a, riƙa kallon ni'imar da Allah ya yi maka. In ka waiwaya sai ka ga akwai mutane da dama waɗanda ba su samu irin wannan ni'imar da Allah ya maka ba. Yayin da kake kuka ba ka da takalmin sawa mai kyau, saboda ka kalli wani yana da takalmin sawa mai kyau, to ba za ka gode wa Allah ba. Amma inda za ka waiwaya sai ka ga wannan takalmin naka da kake ganin bai da kyau, ni'ima ce Allah ya yi maka. Domin wani yana yawo barefooted, ba ma shi da takalmin kwata-kwata. Kuma shi kansa wanda yake yawo ba takalmin, idan da zai waiwaya baya ƙasa da shi, shi ma sai iga cewar ga wani can shi kuma ba ma shi da ƙafar, ballantana ai maganan sa takalmi. To ya zama wajibi mu zamanto masu tunawa da ni'imar da Allah ya mana.
Shi yasa Allah ya ce wadhkuru, ku tuna da ni'imatallahi alaikum, ku tuna da ni'imar da Allah ya muku. Irin wannan lafazin na ni'imatallahi, ni'imar Allah, a Bakara sura ta 2 aya ta 211 Allah ya ce salbani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina wa man yubaddil, sai ce ni'imatallahi. Sai kuma ita wannan wadhkuru ni'imatallahi, Ma'ida aya ta 7. Sai a Ma'idan aya ta 20, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum. Annabi Musa ya ce da mutanensa, ku mutane na, ku tuna da ni'imar Allah da yi muku. A suratu Ibrahim sura ta 14 aya ta 6 Allah ya ce wa idh qala Musa liqaumihi dhkuru ni'matallahi alaikum idh anjakum min ali fir'aun. A suratul Nahl sura 16 aya 18 Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi, idan da za ku ƙirga ni'imar Allah, la tuhsuha, ba ku iya lissafe ta. Inna Allaha laghafurur rahim, lalle mai gafara ne mai rahama. A cikin suratul Nahl da sura 16 aya 71 Allah yake cewa a'a, to yanzu afa bi ni'matillahi yajhadun, da ni'imar Allah ne yanzu mutane suke yin fada, suke jayayya. A suratul Ankabuti sura 29 aya 67 nan ma ya ce afa bil batili yu'minuna wa bi ni'matillahi yakfurun. Sa riƙa ba da gaskiya da ƙarya kuma su riƙa kafircewa ni'imar Allah. A'a, to idan Allah ya yi ni'ima yana buƙatar a rinka gode mishi. A suratul Ahzab sura 33 aya ta 9 nan sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Ya ayyuhal ladina amanu, ku masu imani, udhkuru, ku tuna da ni'matallahi alaikum, ni'imar Allah a gare ku. To daga nan ne za mu gane lalle mu zamanto masu yawan tunawa da ni'imar da Allah ya yi mana. Shi yasa a wannan karatun na yau Allah ya ce wadhkuru, kuma ku tuna ni'matallahi, ni'imar Allah alaikum akan ku. Kullum mutum ya zamanto mai tunawa da ni'imar da Allah ya masa. Lafiya wannan da kake da ita, mutum nawa ka sani? Akwai waɗanda kuma baka sani ba suna can a kwance a asibiti ba su da lafiya. Wasu suna gida a kwance ba masu da kuɗin zuwa asibiti kuma ba su da lafiya. Wasu suna yawo da rashin lafiyan a jikinsu, amma kai Allah ya baka lafiya. Ga idanu guda biyu ya baka, wani ba shi da idanu. Kuma wanda ba shi da idanun shi kuma yana da kunne, wani ba shi da kunnen da zai ji. Wanda ba shi da kunnen kuma wani Allah ya ba shi baki, ga harshe ya ji ɗanɗano, wani ba shi da shi. Wani kuma wanda ba shi da kunnen ko ba shi da bakin, bebe ne bai iya magana, to amma yana da hankali. Wani ga ido ga kunnen ga kuma bakin amma babu hankali. Kai Allah ya maka ni'imar hankali. Wani ba kafa kai kana da ita, wani ba hannu kai kana da shi. To mu zamanto masu yawan tunawa da ni'imar Allah. In ka kalli halittar jikinka, gangar jikinka, abubuwan da ke waje da abubuwan da ke cikin cikinka da cikin jikinka, ka gane eh Allah ya maka ni'ima. Sannan har zaka fita ka tafi neman abinci, ga ka da aure, ga ka da 'ya'ya, wani bai da su. Kana da abubuwa da yawa da Allah ya baka wanda miliyoyin mutane ba su da irin wannan abu. To Allah ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'imar Allah da ya muku. Muka tuna da ni'imar Allah sai mu ce alhamdulillah, mu ta gode mishi. Wa misaqahu, da alƙawarin Allah, allazi wanda wasaqakum bihi, ya kulla alƙawarin gare ku da shi. Allah ya kulla alƙawari da ku. Idh qultum, lokacin da kuka ce, in ji Allah fa, ice iz qultum, irin wannan lafazin iz qultum guda uku ne. Akwai ɗaya a can Bakara sura 2 aya 55, ɗayar kuma tana Bakaran dai sura 2 aya 61, sai wannan suratul Ma'ida sura 5 aya 7, su kenan dama. Bakara aya 55 ta ce wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Ta biyun tana Bakara aya 61 da ya ce wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin. To ta ukun ta ƙarshen ita ce wannan Ma'ida sura 5 aya 7. Idh qultum, yayin da kuka ce sami'ina wa ata'ana, kuka ce mun ji Kuma mun yi da'a, ma'ana mun ji kuma mun bi. To mutukar kun yadda kun ji maganar Allah, kun ce kuma za ku bi, to ya zama wajibi mu zanto masu yin biyayya ga Allah. Wa a ɗa'ana ɗin nan shi kuma mun duba za mu gansu ayoyi shida ne. Misali, Bakara sura 2 aya 285, wa qalu sami'na wa ata'na gufranaka rabbana wa ilaikal masir. Sai sura 4, Suratul Nisa'i aya 46, inda Allah yake cewa walau annahum qalu sami'na wa ata'ana wasma'a wanzurna lakana khairan lahum. Sai wannan Ma'ida din, iz qultum sami'na wa ata'ana wattaqullaha. Sai Suratul Nuri sura 24 aya 47, da inda Allah ke cewa wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'ana thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalik. Sai a Suratul Nurin dai sura 24 aya 51, inda Allah yake cewa innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'ana wa ulaika. Suka kare a cikin Suratul Ahzabi sura 33 daidai kan aya ta 66, faɗin Allah yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana ar-rasula. Su kenan guda shida. Ma'ana Allah ya ce ku tuna da ni'imar Allah da ya yi muku da alkawarin da ya kulla da ku lokacin da kuka ce sami ina, mun ji, wa ɗana, kuma mun bi. To duk mutumin kirki in ya ji maganar Allah cewa yake sami ina wa ɗana, mun ji kuma mun bi. Mutumin kirki baya gardama, baya musu, baya jayayya da maganar Allah. In ya ji cewa yake kawai ya bi. To Allah yake cewa yana tuna muku iz qultum sami'na wa ata'na, yayin da kuka ce mun ji kuma mun bi. Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, inna Allah, lalle Allah, alimu, mai yawan ilimin sani ne, masani ne sosai, bi zati suduri, da duk abin da ke cikin kiraza, duk abin da ke cikin kirjinmu Allah ya san shi, ya san abin da yake a bayyane, ya san abin da muka ɓoye a cikin kirjinmu. Irin wannan lafazin bi zati suduri ayoyi 12 ne suka zo da shi. Sun fara daga Ali Imran sura ta 3 daidai kan aya ta 119, inda Allah yake cewa qul mutu bi ghaizikum inna Allaha alimun bi zati sudur. Sai Ali Imran da sura ta 3 aya ta 154, faɗin Allah ta'ala wal yabtali Allahu ma fi sudurikum wal yumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun bi zati sudur. Sai wannan kuma Ma'ida da muke karatu akan ta sura 5 aya 7, idh qultum sami'na wa ata'na wattaqullaha inna Allaha alimun bi zati sudur. Sai Suratul Anfali sura 8 aya ta 43, da Allah yake cewa wala tanaza'tum fil amri walakinna Allaha sallam innahu alimun bi zati sudur. Sai Suratu Hudin sura ta 11 daidai kan aya ta 5, da Allah yake cewa ala hina yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu alimun bi zati sudur. Sai Suratul Luqman sura ta 31 daidai kan aya ta 23, inda Allah ya ce wa man kafara fala yahzunka kufru ilaina marji'uhum fanunabbi'uhum bima amilu inna Allaha alimun bi zati sudur. Sai Suratul Fatir sura ta 35 aya ta 38, da Allah ya ce inna Allaha alimu ghaibi samawati wal ardi innahu alimun bi zati sudur. Sai kuma Suratu Zumar, wato sura ta 39, ita kuma daidai kan aya ta 7, da Allah yake cewa fayunabbi'ukum bima kuntum ta'amaluna innahu alimun bi zati sudur. Sai Suratu Shura sura 42 daidai kan aya ta 24, da Allah ya ce wa yamhu Allahu al-batila wa yuhiqqu al-haqqa bi kalimatihi innahu alimun bi dhati sudur. Sai Suratul Hadidi sura ta 57 aya ta 6, da Allah ya ce yulijul layla fin nahari wa yulijul nahara fil layl wa huwa alimun bi dhati sudur. Sai Suratul Taghabuni sura ta 64 aya ta 4, da Allah yake cewa wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun wallahu alimun bi dhati sudur. Sai suka kare a izu na huɗu, izin Tabara, cikin Suratul Mulki sura ta 67 daidai kan aya ta 13, da Allah ya ce wa asirru qawlakum aw jaharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Su kenan guda 12. Wato ko ka bayyana ko ka ɓoye duk abin da kake, to shi Allah.
Shine masanin dukkan abin da ke cikin kirazanmu, duk abin da ke cikin zukatanmu, ba abin da zai ɓoye mu Allah. Allah ya san komai. To mun ji aya ta 7 a suratul Ma'ida. Aya ta gaba ta 8, sai Allah ya yi kira ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Irin wannan kiran guda 89 ne a Ƙur'ani, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu, guda 89 ne. Sai ce kunu, ku masu imani, ku kasance ƙawwamina, masu tsayuwa, ku kasance tsayayyu lillahi, don Allah, ku tsaya sosai saboda Allah. Ko me za ka yi, karka yadda ka yi wani abu in ba saboda Allah ba. Shi ma wannan lafazin ƙawwami ne guda biyu ne a Ƙur'ani. Ita wannan ayar ta yi kama da waccan, tana cikin sura ta 4, suratul Nisa'i, daidai kan aya ta 135, inda Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabina in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u al hawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da suka yi imani, kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi. Ita kuma wannan ta Ma'ida da muke yi, ya lazina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qisti. Kaji inda aka canja, waccan bil qisti ce daga farko, wannan kuma bil qisti ce daga ƙarshe. Nisa'i sura 4 ta ce aya 135, ya ku waɗanda suka yi imani, kunu, ku kasance qawwamina, masu tsayuwa, bil qisti, da adalci, shuhada'a, kuna masu ba da shaida, lillahi, don Allah. Mutukar zaka ba da labari, ko zaka ce wane ya yi kaza, ko wance ta yi kaza, ko su wane sun yi kaza, in dai zaka ba da shaida, ka faɗi magana shaida, witness, evidence, Allah ya ce ka yi bilkisidi da adalci, shuhada a kuna masu ba da shaida, lillahi, saboda Allah, lillahi, saboda Allah. Allah ya ce walau ala anfusikum, ko akan kanku ne. In ka faɗi gaskiyar za ka rasa ranka, to faɗi gaskiyar tsakaninka da Allah. In kai kai abin, ka ce kai kai tsakaninka da Allah, ka faɗi gaskiya. Awul walidaini, ko iyayenka ne guda biyu, da uwa da uba, in za ka yi magana a kansu, faɗi gaskiya tsakaninka da Allah. Wal aqrabina, ko makusanta dangi, ƴan uwanka, wanka ko kaninka ko yarka ko kanwarka, faɗi gaskiya tsakaninka da Allah. In ya kun ganiyan, wanda zaka ba da shaida a kansa, in ya kasance mawadaci ne, kada kuɗinsa ya sa ka ji tsoronsa ko kai shakkarsa ko kunyarsa. Au faƙiran, ko talaka ne, kada talaucinsa ya sa ka tausaya masa. Ko mawadaci ne ko matalauci ne, fallahu aula bihima, Allah ne mafi cancantar wanda zaka duba, ba su biyun ba, ba talaka ko mai kuɗi ba. Fala tattabi'ul hawa, dan haka kada ku bi son zuciya, an ta'adilu, akan ku yin adalci. Sam karka yadda ka bi son zuciya, ko me zaka yi, kai adalci. Wa in talwu, in kuka karkace kuma, aw tu'ridu, ko kuka kauda kai, fa inna Allaha kana, to lalle Allah ya zamanto, bima ta'amaluna, dangane da abin da kuke aikatawa, khabira, mai ba da labari ne. Duk abin da kuke yana ji, yana gani, kuma zai ba da labari. To dan shi ne annan din suratul Ma'ida aya ta 8 din yace, ya lazina amanu, ya ku masu imani, kunu qawwamina, ku zamanto masu tsayuwa, lillahi, don Allah, saboda Allah, shuhada, kuna masu ba da shaida, bil qisdi, da adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada gaba da wasu mutane, fushi da kuke da wasu mutane, baƙin ciki da kuke akan wasu mutane, kar ku bari ya jari mannakum, ya sa ku kuma ku zo ku yi laifi. Saboda da kai da wani akwai rashin jituwa, akwai damuwa, kar ya sa in za ka yi magana kuma ka faɗi ba daidai ba. Kar ka yadda ka yi laifi saboda gaba da ke tsakaninka da wani. Wala ya jari mannakum shana'anu qaumin ala Allah ta'dilu, akan wai kar ku yi adalci. A'a, duk yadda ka kai da ƙin mutum, in ya faɗi magana gaskiya, in za ka ba da labari ka ce ya faɗi gaskiya. Misali yanzu kai kana ɗaya daga cikin masu bin littattafan da ba na Allah ba, sai ka ji mun yi karatu, mun faɗi aya, mun faɗi ga abin da Allah ya ce.
To duk yadda kake gaba da mu, baka ƙaunar mu, baka son mu, domin muna cewa addinin da kake ba daidai ba ne. To wannan gabar da ƙiyayyar kar ta hana ka kai adalci. In an yi magana aka ce, a waɗannan ai ba sa sallah, kafirai ne. To in za ka ba da shaida akan mu sai ka ce a'a. Sai ka yi adalci ka ce ba gaskiya ba ne, suna yin sallah. Sai dai ba yadda ku kuke yin sallar su suke yi ba. Ku kuna yi yadda aka rubuta a littattafan da ba na Allah ba. Su ko masu karatun nan suna yin sallah yadda Allah ya ce a cikin Alƙur'ani. To ka zama mai adalci. Gabar bata sa ka yi mana rashin adalci ba. Shine wala ya jarimannakum shana'anu qaumin, kada gaba da mutane ta sa ku yi laifi ala Allah ta'adilu, akan kada ku yi adalci. A'a, Allah ya ce kai, i'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shine mafi kusanci da tsoron Allah. To haka zalika mu ma da muke bin littafin Allah, ko da ke mu ba ma yin gaba da wani wanda yake bin littafin da ba na Allah ba, babu gaba tsakaninmu, mu ba ma fushi, ba ma gaba. In muka faɗi karatu, in ka ji ka fahimta, to in ka ga za ka aikata ka je ka yi, ruwanka ne. In ba za ka aikata ba ma kar ka yi, matsalar ka ce. In bayan ma ba za ka aikata ba kuma baka yadda ba, kuma ka kasa haƙuri sai ka yi mana sharri, shi ma ka je ka yi, wannan matsalar ka ne, mu bata dame mu ba, ba ma yin fushi da kowa, iyakanmu mu faɗa. To mu ma ɗin kuma wato Allah na jan hankalinmu kada mu kuskura gaba ko ƙiyayya ko fushi da wasu mutane ta sa mu kasa yin adalci. Wannan kira ne ga masu imani, kada su kuskura dan akwai damuwa tsakaninsu da wani su zo su kasa yin adalci. A'a, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku yi adalci shine mafi kusanci da tsoron Allah. Allah kuma ya ce wattaqullaha, kajifa, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. A wannan gabar Allah na kira na kuma jan hankalinmu mu zamanto masu tsoron Allah. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Domin duk harkar da babu tsoron Allah a cikinta, to ai ta zama maganar banza. Sai wajibinmu ya zamanto mun kula, mun zamanto masu fafutuka da kuma ƙoƙarin cusa tsoron Allah a cikin zukatanmu. I'idulu, ku yi adalci, ko aqrabu littaqwa, shine mafi kusanci da tsoron Allah. Kuma ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allah, lalle Allah, khabirun, mai ba da labari ne. Inna Allah, lalle Allah, shi lafazin wattaqullaha ayoyi wajen 30 ne suka zo da wattaqullaha, wattaqullaha, wattaqullaha. Suna nan sun faro tun daga wato suratul Baqara, sura ta 2, aya 189, daga nan suka fara wattaqullaha la'allakum tuflihuna. Sai kuma wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqina. Sai wattaqullaha wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu. Wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bikulli shay'in alim. Wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bima ta'maluna basir. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Sannan ya ayyuhallazina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha ita ma la'allakum tuflihun. Sai kuma wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Sai kuma wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Sai wattaqullaha inna Allaha sari'ul hisab. Sai kuma wattaqullaha inna Allaha alimun bi dhati sudur. Sai kuma wannan da muke karatu akan ta, wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, ita ce ta 15. Sai kuma wattaqullaha wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Sai kuma wattaqullaha in kuntum mu'minin. Sai kuma abin nan, wattaqullaha allazi, can cikin suratul Ma'ida, wattaqullaha allazi antum bihi mu'minuna, aya ta 88. Sai kuma a cikin Ma'ida din da in ka tsallaka can aya 97, ita ma ta zo da wattaqullaha allazi ilaihi tuhsharun. Sai Ma'idan da sura 5 aya 108, ita kuma take cewa wattaqullaha wasma'u wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Sai suratul Lamfali sura ta 8, ita kuma tace wattaqullaha innallaha ghafurur rahim. Sai kuma Hijiri sura 15 aya 69 tace wattaqullaha wala tukhzun. Sannan sai suratul Hujurati sura 49, ita kuma aya ta farko, wattaqullaha innallaha sami'un alim.
A Hujuratin je kuma in ka je aya ta 10 sura 49, wattaqullaha la'allakum turhamun. Sannan aya ta 12 dai a cikin surar, wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Sai kuma suratul Mujadila sura ta 58, ita kuma aya ta 9, wattaqullaha allazi ilaihi tusharun. Sai suratul Hashari sura 59 aya ta 7, wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Sai kuma a cikin suratul Hasharin da sura 59 aya 18, wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Sai sura 60 suratul Mumtahina aya 11, wattaqullaha allazi antum bihi mu'minun. Sai suka kare a suratul Talaqi sura ta 65 aya ta farko, wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujuna. To waɗannan su ne gurare 30 da Allah ya ce wattaqullaha wattaqullaha. Allah na jan hankalinmu mu ji tsoron Allah. To kaji wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allah lalle Allah khabirun bima ta'maluna. Allah mai ba da labari ne dangane da duk abin da kuke aikatawa. Shi kuma wannan khabirun bima ta'maluna guda bakwai ne. Ali Imran sura 3 aya 153, sai Ma'ida sura 5 aya 8, wannan kenan. Sai Tauba sura ta 9 aya 16, sai suratul Nuri sura 24 aya 53, sai suratul Mujadila sura 58 izu na 6 daidai kan aya ta 13, sai suratul Hashari sura 59 aya 18, suka kare a Iza ja'akal munafiquna sura 63 aya 11. Wato khabirun bima ta'malun, Allah mai ba da labari ne akan dukkanin abin da kuke aikatawa. To bayan wannan aya ta 9 sai Allah ya ce wa'adallahu allazina amanu. Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani wa amilu salihati kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai. Duk waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, Allah ya musu alkawari cewa me? Lahum maghfiratun, suna da wata irin gafara. Sai Allah ya ce wa ajrun azim, da kuma lada babba. Ga gafara, Allah zai maka gafara, sannan kuma ga lada babba. Wannan lafazin wa ajrun azim guda biyu ne a Qur'ani, da wannan suratul Ma'ida aya 9 wa ajrun azim, sai kuma suratul Hujurati sura 49 aya ta 3, ita ma ta zo da lafazin wa ajrun azim, inda Allah ya ce innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. To Allah ya haɗa mu a cikin lada babba. To bayan wannan sai aya ta ƙarshe da za mu rufe karatunmu a kai, aya ta 10. Allah ya ce wallazina kafaru, su kuma waɗanda suka kafirta. Irin wannan lafazin ayoyi 20 ne suka zo da shi, ba sai mun karanto su ba gaba ɗaya. Ayoyi 20 suka zo da wallazina kafaru, wallazina kafaru. Akwai a Bakara sura ta 2 aya ta 39, sai Bakaran dai sura 2 aya 257, sai suratul Nisa'i sura 4 aya 76, sai suratul Ma'ida wannan aya kenan sura ta 5 aya ta 10. A cikin sura ta 5 ɗin Ma'ida akwai aya ta 86, sai suratul Lamfali akwai guda biyu, da aya ta 36 da kuma aya ta 73, sai suratul Yunusa sura ta 10 akwai aya ta 4, sai suratul Hajji sura 22 daidai kan aya ta 57, sannan a suratul Nuri sura 24 daidai aya 39, sai suratul Ankabuti sura ta 29 daidai kan aya ta 33, sai Fadiri sura 35 aya 36, sai suratul Zumar sura 39 aya 63, akwai a suratul Jasiya sura 45 aya ta 11, sai suratul Ahqafi sura ta 46 aya ta 3, sai kuma suratu Muhammad wato suratul Qitali akwai guda biyu, sura 47 aya ta 8 da kuma aya ta 12, sai suratul Hadidi sura ta 57 daidai aya ta 19, sai suratul Tagabuni sura ta 64 aya ta 10, suka kare ala uqsimu bi hazal baladi sura ta 90 daidai kan aya ta 19. Su ne gurare da Allah yake cewa wallazina kafaru, wallazina kafaru, wallazina kafaru. Waɗancan ɗin tafsirul baladi wallazina kafaru bi ayatina humu ashabul mash'ama. To Allah ya ce wallazina kafaru, su waɗanda suka kafirta, wa kazzabu kuma suka ƙaryata, wa kazzabu kuma suka ƙaryata, wallazina waɗanda kafaru suka kafirce, wa kazzabu kuma suka ƙaryata, su kuma guda takwas ne waɗannan, kafaru wa kazzabu, kafaru wa kazzabu guda takwas ne. Bakara sura 2 aya 39, sai Ma'ida wannan kenan aya ta 10, Sai Ma'ida aya 86, sai Hajji aya 57, sai Muminuna aya 33, sai Rum aya 16, sai Hadidi aya 19, suka kare a Tagabuni aya 10. Wallazina kafaru, su wanda suka kafirta, wa kazzabu, kuma suka ƙaryata, bi ayatina, da ayoyinmu, inji Allah. Bi ayatina, da ayoyinmu. Waɗannan kuma in kana son ka ji bi ayatina, bi ayatina, bi ayatina, ayoyi 57 ne suka zo da bi ayatina, bi ayatina. To Allah ya ce waɗanda suka kafirta kuma suka ƙaryata da ayoyinmu. Ayoyin su ne gashi ana karanta su, ana fassarawa, kana ji, kana fahimta, kana ganewa. To ko dai ka ce ƙarya ne da bakinka, ka ƙaryata, ko kuma baka ce ƙarya ne a baki ba, amma a zuci baka yadda ba, ka ƙaryata. To waɗanda suka kafirce kuma suka ƙaryata da ayoyinmu, in ji Allah, mai Allah zai musu? Sai ya ce ula'ika ashabul jahim. Ula'ika, waɗannan, ashabul jahim, su ne abokan wutar jahim. Ashabul jahim, su ‘yan wutar jahim ne. Wannan lafazin na ashabul jahim su kuma guda shida ne a ƙur'ani, domin sun fara ne daga suratul Baƙara, da ashabil jahim da ashabul jahim da mai wasalin ƙasa da wannan, dukansu guda shida ne gaba ɗaya. Aya 119 a Baƙara, Allah ya ce inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wa la tus'alu an ashabil jahim. Sai wannan suratul Ma'ida, sura 5 aya 10, wallazina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Sai a cikin wannan sura da ya ta Ma'ida din, sura 5, in ka je aya 86 daidai, Allah ya ce wallazina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Kaga wannan irin su ɗaya a rubutun, kwabo da kwabo, babu bambanci a cikin suratul Ma'ida, da aya ta 10 da aya ta 86, irin su ɗaya komai da komai. Don haka mahaddata sai a kiyaye, kada kana cikin waccan ta 10 ka tsallako ka zo ta 86. Mahaddata a kiyaye. Sai sura ta 9, wato suratul Tauba, ita kuma daidai kan aya 113, Allah ce ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahumu annahumu ashabul jahim. Sai suratul Hajji, sura ta 22, ita kuma aya 51, ya ce wallazina sa'au fi ayatina mu'ajizina ulaika ashabul jahim. Sai suka kare a suratul Hadidi, sura 57 aya ta 19, inda Allah ta'ala yake cewa wallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiqun wa shuhada'u inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum wallazina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Iri ɗaya da waccan aya ta 10 a cikin suratul Ma'ida da kuma ta 86 nan, amma wannan ƙarshen ta ne wallazina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Mahaddata sai a kiyaye da irin waɗannan gurare. Kenan waɗanda suka kafirta kuma suka karyata da ayoyinmu, Allah ya ce ula'ika, waɗannan, ashabul jahim, su ne ƴan wutar jahannama, ƴan wutar jahim, su ne ma'abota wutar jahim. Allah ka tsare mu, ka kare mu, ka raba mu da wutar jahim. To a nan za mu tsaya a karatun namu na yau. Muna roƙon Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, abinda muka faɗa daidai, muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan daidai ɗin, ya haɗa da ni da ku masu sauraro a cikin ladan. Abinda muka yi na kuskure kuma, to kuskuren daga gare ni ne, ba daga littafin ba. Kuma mu ma ɗin muna roƙon Allah ya nuna mana kuskuren, ya nuna mana gyaran, ya ba mu ikon gyarawa kafin mutuwa ta zo. To, Officer One, salamun alaikum.
To, muna gode da Barista Idris Bello da ya muna karatu wanga mako. Sauran minti 10. In akwai tambaya ko karin bayani, za a kira 03223 95053 ko kuwa 0504 111 006. Muna saurara masu sauraren mu da ke neman karin bayani ko suna da tambaya kan karatun da Barista Idris Bello ya kamuna wanga ranar Talata. Barista.
Na'am.
Kamin mu samu wani kan layi.
Na'am.
Bature ya ce ko an ba mu summary.
Eh, na karatun da muka yanzu?
Haka.
Eh, ko insha Allahu. Idan za mu ba da summary, wato khulasa kenan, mu yi a taƙaice. Abin da muka tattauna a yau shine mun karanta daga cikin littafin Allah, inda Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya ja hankalinmu akan mu zamanto masu tunawa da ni'imar da Allah ya yi mana. Dukkan ni'imar da Allah ya yi mana, to Allah yana son mu riƙa tunawa da ita don mu zamanto masu gode masa. Idan baka tuna da ni'imar da Allah ya maka ba, ba za ka gode masa ba. Sannan ya ce alkawari, akwai alkawari tsakaninmu da shi yayin da muka ce mun ji kuma mun bi. Allah yana da buƙata, yana ma'ana Allah yana da son idan ka ji zancensa to kuma ka yi biyayya. In dai ka ce sami'ina to wa ata'ana, ka ji maganar Allah, eh, to ka yi biyayya. Sannan ya ce mu ji tsoronsa domin shi masanin duk abin da ke cikin zuciya ne.
Hello? Na, barista.
Na'am.
Sai ka tsaya, mun samu wani kan layi. Hello, salamu alaikum.
To ya ɗaga muryarsa.
Hello?
Ya ɗaga murya.
Kan layi.
Ba ma jinsa.
Hello? Hello, wa ke kan layi? Daga na. Wani unguwa kake kira? Bismillah.
Muryarsa bai yi clear ba. Muryarsa bai a buɗe mana mu ji sosai. No, it's not clear.
Kamar da duka kenan. To, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Okay. Hello, barista.
Na'am, eh, yana da kyau a riƙa buɗe mana volume, a buɗe sautin mu riƙa jin muryar sosai don ba mu ji abin da ya ce ba.
Ya ko yana ban mamaki ba ka ji saboda volume nan ko yana kunne hai. Tambayar da ya ne a garin ku Najeriya, shin kuna da madrasa da kuke koyar da mutane lamarin addinin kunga?
Kwarai da gaske.
Su ma su yi su kawo jiki su koyi.
Kwarai da gaske muna yi, muna da makarantu daban-daban daban-daban kuwa. In shine tambayansa, muna da makaranta nan a kuma shi ma kwanan nan za mu zo mu buɗe wata insha Allah.
Haka.
Kwarai kuwa, za mu buɗe makaranta a nan Kumashi da Akara.
Yau karatun ka tura su ban ji muryar Allah rama ba, ba shi tare da kai yau.
Eh, yau Allah rama baya kusa.
Ya kyau.
Eh.
To sai kana cikin ba mu summary ko ya zo sai ka ci gaba da zance.
Yawwa. To kaga bayan mun gane wannan cewa Allah ya ce yana sane da duk abin da ke cikin zukatanmu. To kenan bai kamata mu riƙa ɓoye abu a zuciyarmu a bakinmu kuma ya zama mun bayyana wani abu daban ba. Mutukar a baki mun ce mun yarda da Allah, to har zuciyarmu ya kamata mu zamanto mun yarda da Allah. Muna bin maganarsa a gaɓoɓinmu a ga lalle muna yarda da Allah, muna aiki da abin da Allah ya ce. Sannan Allah ya kuma ja hankalinmu akan mu tsaya tsayin daka saboda Allah. Ko me za mu yi, mu yi shi saboda Allah. In za mu ba da shaida, mu zama masu adalci. Ko me za mu faɗa a kan mutane, mu riƙa faɗan gaskiya, mu faɗi adalci, mu yi gaskiya. Kada in akwai gaba ko jin haushi ko ƙiyayya tsakaninmu da wani ko wata ko wasu, kada wannan fushin ko gaba ko ƙiyayya ya sa mu kasa yi wa mutum adalci. A'a, Allah ya ce mu zama masu yin adalci. Yin adalcin shine ya fi kusa da mu zamanto masu tsoron Allah. Ya kuma ƙara jan hankalinmu da mu ji tsoron Allah, domin Allah masani ne mai ba da labarin dukkan abin da muke aikatawa. Bayan wannan, a kusa da ƙarshe-ƙarshen bayaninmu, sai Allah ya ce ya fayi alkawari ga dukkan waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai. In dai ka yi imani, ka yarda da Allah, za ka bi maganan shi, kuma kana aikata kyawawan ayyuka, duk abubuwan da Allah ya ce a yi kana yi, abin da ya hana ka hannu, to ya maka alkawarin zai gafarta maka kuma zai baka lada wanda yake babba. Sannan ya rufe mana karatun da cewa su kuma ɗaya ɓangaren waɗanda suka kafirce suka, yes.
Mun samu call ne?
Eh, mun samu call ma mai shi ma magana shi ba mu ji magana shi. Hello, ba ke kan layi? Wa alaikum salam. Sunan ka da kake kira? Ka daga muryar ka kadan. Daga na kake kira da mu? Eh, to bismillah, na tambayin ka. Tambayar ka duka kenan. To, muna maka godiya. To, barista.
Na'am, sam ni ban ji shi ba.
Lokaci ma yana daga muna no. Eh, tambayar shi ne Alkur'ani an sauko shi jimilla ne ko a ya zo ne kadan kadan? Sannan wani ya zo kadan kadan ne, suwa suka rubuta? Waye ba su takardun nan suka rubuta? Allah ya ba su ko dai wane ne? Wani zance za a yi kan wannan tambayar shi?
Eh, to kaga ai har ya ɗauki side da ya yi tambayar tashi. Ya ce ƙur'anin nan ya zo kaɗan kaɗan ne ko ya zo jumla guda? Sai kuma ya ce wai in ya zo kaɗan kaɗan ne, to wa ya rubuta? Kaga har ya taking side, har ya ba wa kansa amsa, ko ya bayyana irin amsar da yake so ya ji, a ce ƙur'ani ya zo kaɗan kaɗan ne. A'a, ƙur'ani ba kaɗan kaɗan ya zo ba. Ƙur'ani ya zo ga baki ɗaya. Gaba ɗaya Allah ya saukar da Alƙur'ani a zuciyar Annabi a dare ɗaya, daren Lailatul Qadari. Sura ta 97 ayar farko Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Wannan ya nuna Qur'ani a dare ɗaya Allah ya saukar da shi a zuciyar Annabi a watan Ramadana. Sura 2 aya 185, shaharu Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Saboda haka a lokaci guda aka saukar da Alqur'ani. Na'am.
To batun suwa suka rubuta, kamar da kai bayani, dare ɗaya aka sauko cikin zuciyar shi aka yi, to ya karanta har aka zazzana aka samu physical form of Quran.
Yawa, na farko dai da aka saukarwa da Annabi Ƙur'ani a zuciyarsa lokaci guda, to shi kuma annabin yana karantawa sahabbansa, shi ma kuma yana rubutawa, domin su kafiran zamaninsa ma har sun gan shi yana rubutawan, har suke cewa wannan tatsuniya ce ai yake rubutawa. A cikin Suratul Furqan, sura ta 25 aya ta 5 zuwa ta 6, Allah ya ce a aya ta 5, wa ƙalu, kafirai suka ce asadirul awwalina, tatsuniya ce ta mutanen farko, ikita tabaha, da Annabi yake ta rubuta ta. Kaga sun gan shi yana rubutu suka ce tatsuniyan farko ce yake rubutawa. Fahiyar tumla alaihi, ita ce ake masa dictation, ake faɗa bukuratan wa asila, shi kuma ke ta rubutawa safiya da marece. Da Allah ya tayi sai ce a'a, aya ta 6, kul, Annabi ka ce anzala kullazi ya'lamu sirra fi samawati wal ardi innahu kana gafurar rahima. Anzalahu, wanda ya saukar da littafin nan da kuka ga ina rubutawa, ba tatsuniya ba ce, a'a, allazi, wannan wanda ya alamu sirra, ya san abin da yake a ɓoye, fi samawati wal ardi, a sama da ƙasa, to shine ya saukar da littafin. Kenan ba a ƙalubalanci rubutawar da suka ce yana yi ba. Allah ya yarda, eh, sun ga Annabi na rubutawa, amma da suka ce tatsuniya ce ta mutanen farko, sai Allah ya ce a'a, ba tatsuniya ba ce, Allah masanin abin da ke ɓoye cikin sama da ƙasa shi ya saukar da littafin. Don haka Annabi ya rubuta Ƙur'ani da hannunsa. Na'am.
To ba ta.
Na'am.
Ganin cewa lokaci yana daga muna zuwa, amma ni da kai na da question kan ansar da ka bayar ga.
Yawwa.
Yadda kake faɗawa kamar rana ɗaya cikin dare Ramadan, wato Lailatul Qadr, ko ba haka ba?
Na'am.
Aka sauko Qur'ani jimilla aka sa zuciya Annabi.
Na'am.
To me za ka ce bayanan da malamai ke yin suna fassara Qur'ani tafsiri, kamar aya kaza ya sauko ne saboda yaki kaza da aka yi, ko a wani abin da ya faru shi Allah ya sauko aya ya wanke ne shi da sauransu. Wannan bayani ya za ka place shi kan in abin ya sauko gaba ɗaya ne ya kai some of the verses of Quran nan yana talk about event da ya faru lokacin annabi na da jama'an shi.
Eh, wannan mun shiga maganar sababin nuzul ko? Sai a ce ga dalilin da yasa aka saukar da ayan nan ko waccan sura, ga abin da ya faru sai aka saukar da abu kaza, ko ba haka ba?
Haka.
Eh.
Haka.
To dan ma mu ƙara fahimta shine sai ka ga a cikin kamar Qur'ani sura ta 2 aya ta 189 Allah ya ce yas'alunaka anil ahilla. Annabi suna tambaya ka game da jinjirin wata. Sai Allah ya ce to qul hiya mawaqitu lin-nasi, ka ce da su ita lokaci ne ga mutane. Kaga sai da aka tambaye shi sannan sai Allah ya saukar da amsa ya ce ka ce musu kaza. Yas'alunaka ma za yunfiquna qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini. Yas'alunaka ani shahril harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir da sauransu. To ba haka abin yake ba. Abin da yake faruwa, su malamai sun ɗauka Allah kamar mutum yake, sai wani incident ya faru sannan Allah zai sani, sannan sai ya saukar da aya. Sun ɗauka sai an zo an tambayi annabi wani abu, annabin kuma bai sani ba, sai Allah ya sauri sai ya saukar da amsa ya ce annabi ce da su kaza. No, ba haka Allah yake ba. Shi Allah ya san jiya, ya san yau, kuma ya san gobe, ya san bara, ya san bana, ya san baɗi, ya san past, ya san present, ya san future. Kenan wato shi Allah ya saukarwa da annabi Ƙur'ani gaba ɗaya, kuma tare da ansar duk abin da za a tambayi annabi nan gaba a tsawon rayuwar shi har ya koma ga Allah. Duk abin da za a tambaye shi ya sani, Allah ya sa masa a zuciyar shi. Idan an zo an tambaye shi kawai karantawa kawai zai, komai yana cikin ƙirjinsa. Domin in baka manta ba, ai akwai incidences, akwai abubuwa waɗanda ba su ma farin ba har yanzu, kuma zancen da muke yi ɗin ma ba su farin ba, amma tuni Allah ya faɗe su a cikin Ƙur'ani, ya gaya wa annabin. Misali, ya gaya masa ma abin da za a yi in tashin alkiyama ya zo, gashi za a yi kaza. Yake cewa ma hatta lokacin da za a shiga cikin, za a kora 'yan wuta cikin wuta, gashi nan Allah ya faɗi sun an kora sun shiga qala da kulu fi umamin qad kalat min qablikum min al-jinn wal insi fin nari, sura 7 suratul a'rafi daidai kan aya ta 38. Allah ya ce ku shiga cikin al'ummomi da suka wuce gabaninku cikin jinnu da insu fin nari, ku shiga wuta. Kullama da kalat ummatul la'anat ukuta, duk sanda wata al'umma ta shiga cikin wutan sai ta tsine wa ƴar uwarta. Hatta idza daraku fiha jami'an qalat ukurahum liulahum rabbana haula'i aballuna fa'atihim azaban dhifan minan nari qala likullin dhif walakin la ta'lamuna. Gashi ana ta jayayya a cikin wuta da ƴan wuta na nan ɓangaren da ƴan wuta na can ɓangaren, da wanda suka halakar da wanda aka halakar. To kaga wannan ai lokacin bai zo ba, amma gashi a Qur'ani Allah ya gaya wa annabi. Dan haka babu wani abu da za a ce ga dalilin saukar da waccan ayar ko ga dalilin saukar da wannan ayar, sai da abu kaza ya faru sannan aka saukar da ayan. Wannan sababin nuzulin malamai ne suka shirya kayansu suka mutu suka bari. Amma menene dalilin saukar da Qur'anin ma gaba ɗayansa daga farko har ƙarshe? Sura ta 7, suratul A'rafi, aya ta 2 da ta 3 ta faɗi dalilin saukar da Qur'anin ma gaba ɗaya. Yace kitabun unzila ilai, littafi ne da aka saukar da shi zuwa gare ka. Fala yakun fi sadrika harajun min, kada a samu kunci a zuciyarka dangane da wannan littafi. Me isa aka saukar da shi? Litunzira bihi, dan kai gargaɗi da shi, wa zikira lil mu'minina, kuma wa'azi ne ga masu imani. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar muku daga gurin Allah mai renanku, wala tattabi'u min dunihi awliya'a, kada ku bi wasu majibuntanku koma da bayan Qur'anin nan, in ba shi ba kar ku bi kowa. Kalilan ma tazakkarun, amma kaɗan ne kuke yin tunani. Dan haka dalilin saukar kowace aya shine litunzira bihi, don ayi wa'azi da ita. Na'am.
To, Malaka, lokaci ya riga ya wuce, shi yasa ci muna zuwa so mu tashi Allah su da sabon mako mai tare da.
To alhamdulillahi rabbil alamin, muna godiya ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala da ya kaddara muka wannan karatu muka gama lami lafiya. Muna roƙon Allah ya saka ma dukkan wanda da sa hannunsa da gudunmawarsa wannan karatu ya zo wa masu sauraron mu a wannan lokaci. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Salamun alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. To ma sauraron ku, Barista Idris Bello muka je birnin Najeriya muka doko karatu a suna lafiya da sabon mako daren Talata waraka za mu komo ya so mu dora da muka ɗauka. Assalamu alaikum.
Cannot reveal actually Muhammad this Quran without Shakespeare's